Shi mawallafi Abdulgani ibn Surur al-Maqdisi, yadda ya gina babin shine babun ar-rahanu wa ghayruhu ko ar-rahani wa ghayruhu. An gane ko? Da lafazin ghairi, amma sai mai sharhi ya cire wa ghairi saboda so shi mawallafi yake yi ya jingina waɗansu babubukan a ƙarƙashin wannan. Amma kuma shi mai sharhi Sheikh Abdullah Bassam, Allah ya ji kansu da rahama baki ɗaya, ya cire dan ya ware kowane babi daki-daki da hadisan da suka dace da shi dan a samu sauƙin fahimta. Kalmar arrahan ana karanta ta bi fathir ra'i wa sukunil ha. Rahnu, ra'un din ay mata fataha, ha'un din ay mata sukuni. A yaren Larabci arrahnu huwa thubutu wad dawam. Tabbata da dawwama shi yake nufi da rahan a yaren Larabci. Amma a shari'a ja'alu malin tawthiqatan bidainin yustawfa min. Sanya wata dukiya a madadin wani bashi da za a biya. Kalmar mal a Larabci daidai take da kalmar dukiya a Hausa, wanda kuma kalmar dukiya ta fi kalmar kuɗi faɗi. Wani idan aka ce dukiya yana tsammanin tsabar kuɗi, a'a, gida dukiya ce, duk wata kadara dukiya ce, to haka nan tsabar kuɗin ma dukiya ce. To da haka a nan ana magana ne akan almal, dukiya, ba wai tsabar kuɗi ba. Ka ba da wani abu naka mai kima mai daraja a madadin wani bashi da ake binka ya zamo jingina. Duk ranar da ka biya a baka kayanka, dan a samu aminta da kai kan cewa lalle zaka biya wannan bashin, kuma ta yadda koda baka biya ba to wannan abin da ka bayar shi za a riƙe a madadin bashin, ko shi za a siyar a ciri iya kuɗin bashin a dawo maka da sauran. Da ka jingina tabbataccen abu ne da nassin Alƙur'ani da nassin hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ijma'in malamai. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban farihanum maqbuda. Idan kun kasance a halin tafiya buƙatar bashi ta taso, wanda bashi ana buƙatar shaidu, ana buƙatar masu rubutu. To a halin tafiya shaidu da masu rubutu za su iya wahala. To sai Allah ya kafa wa ƙasaru sharaɗin tsoro. An gane ko? Ya ayyuhal ladhina amanu idza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqasuru min as-salati, sai ce in khiftum. Kaga yasa sharaɗin tsoro. To amma sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita take fassara Qur'ani. Annabi yayi kasaru ba a halin tsoro ba. Kaga ya nuna ana kasaru babu me tsoro, duk da Qur'ani ya ce in kuna jin tsoro. To amma manzo Allah yayi kasaru a zaman gida, a halin tafiya, tafiyar kuma da babu tsoro a cikin ta. To haka nan a nan Qur'ani ya ce jingina sai a halin tafiya. Wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban farihanun maqbuda. To manzo Allah kuma ya ba da jingina a halin zaman gida ba a halin tafiya ba. Da haka aikin annabi sai ya daɗa faɗaɗa mana ma'anar Qur'ani. Ba kora na Qur'ani akai ba, amma an nuna a halin tafiya ma ana iya yin jingina, a halin zaman gida ma ana iya yin jingina. Me ya nuna a halin tafiya ana iya jingina? Nassin Qur'ani. Me ya nuna a halin zaman gida ma ana iya jingina? Aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin ayyukan annabi daidai suke da Alqur'ani. Idan annabi ya halatta kamar Qur'ani ne ya halatta, in annabi ya haramta kamar Qur'ani ne ya haramta. Sallallahu alaihi wasallam. Haka ya faɗa a hadisin Miqdam ibn Ma'adi Karib. Yace za a yi zamani da wani shirgegen ƙato zai zo ya baje akan kujera. Yana cewa mutane shi duk abin da ba a Qur'ani ba ba ruwansa da shi. To sai manzo Allah ya ce ku saurara ku ji, abin da na halatta kamar wanda Qur'ani ya halatta ne. Ba ku ga katan ba? Dangane da sunna kuwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda ya zo a hadisin Bukhari, hadisin Anas, ya rasu rigarsa ta yaƙi tana jingina a hannun wani Bayahude sakamakon wasu kwanuka na abinci da ya karɓa Dan ya ciyar da iyalinsa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kaga wannan ya nuna sunna ma ta tabbatar da jingina, kuma a halin zaman gida ba a halin tafiya ba. Sannan duk musulmi gaba ɗaya sun yi ijma'i akan halaccin yin jingina, tare da bambance-bambance a waɗansu mas'aloli na jinginar. Amma duk da bambancin da ke tsakanin mazhabobin musulmi, kowace mazhaba ta yadda ana jingina. An gane ko? To da haka wannan babi ne da zai mana bayani akan hukuncin jingina. Al-hadisul khamis was sab'una ba'da al-mi'atayn. Hadisi na 255 da 75. An Aisha radiyallahu anha, an karɓo daga Nana Aisha uwar mu'mini, Allah ya kara mata yadda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ishtara min yahudiyyin ta'ama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sayi abinci daga wajen wani bayahude. Warahanahu dir'an min hadidin, kuma ya bashi jinginar silke na ƙarfe. Dir' shine silke, kamar ka ce bullet proof. Riga ce da mutanen da suke sa ta ta ƙarfe, ana ɗinka ta da sarƙoƙin ƙarfe, tana kare suka da kuma sara. An gane ko? Wannan rigar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da irinta. Abinda wannan yake nunawa, annabawa suna riko da sababin rayuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yakan sa silke, rigar yaƙi, dan in an fita yaƙi an kawo masa sara ko suka kada ya taɓa shi. Tare da ya fi mu imani duka. Da haka imani ba shine ganganci ba, imani ba shine kasada ba, imani ba shine ka ƙin riƙo da sababin rayuwa ba. Annabawa sun san ba mai kashewa sai Allah, ba mai rayawa sai Allah, amma suna riƙo da sababi. Annabi Musa ya guje wa matsafan Fir'auna lokacin da suka jefo masa sanduna, sandunan suka zama macizai. Ya guje wa macizan dan riƙo da sababin tsira. Da haka ka gane imani ba shine ka jefa hannunka a ramin maciji ba ya sare ka. Wannan ba imani ba ne. Imani ba shine ka tsallaka titi baka duba ba. Wannan ganganci ne. Amma imani baya cin karo da riko da sababi. Baya cin karo da yin abin da haka Allah ya tsara rayuwa ta gudana. Ina fata an gane. To da haka manzo Allah yana da rigar yaki, silke wacce take kare shi daga sara ko suka idan an nufo shi da shi. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cinikayya da wanda ba musulmai ba. Ba laifi ba ne kai ciniki da wanda ba musulmi ba, ko da akwai fada tsakaninku. In dai abin da zaka siya ko zaka siyar shari'ar musulunci bata hana ai irin wannan cinikayyar ba. Abinci halal ne ka siya daga wajen Bayahude, halal ne ka siya a wajen musulmi. Ko ga rumfan musulmi kana iya tafiya rumfawa wanda ba musulmi ba dan wata maslaha. Ƙila maslahar ta zamo wani musulmin ya fi tsadar kaya. Kuma ba inda aka ce musulmi saboda musulmi ne ya tsadada maka kaya kuma dole ka siya a wajensa. Ina fata an gane. Wannan ma maslaha ce a wajensa, ya tabbatar annabi bai da kuɗi kuma ya ce zai bashi bashi, kuma bashin ma na abinci. Musulmi ba za su yi haka ba. Tare da fa in sun yi hakan ba su yi laifi ba. Ba laifi ba ne, ana ciniki da annabi. To amma in suka gane akwai matsi tare da shi, to su kuma ba za su matsa masa ba. Sallallahu alaihi wasallam. To shi a madadin kada ya sa su cikin matsi da damuwa, ya gwammace ya zagaya ya tafi wajen Yahudawa, ya san su ba za su ɗaga masa kafa ba. Wannan ba komai yake nunawa ba irin yadda manzo Allah yake tausayawa al'ummarsa, baya son ya matsanta musu. Kamar yadda mun sha faɗa, amma zaka ga halayyar mu a yau ba haka ba ne. Musamman akwai waɗanda suke shiga rigar annabi su ce su sharifai ne ma, amma ba abin da suke wa al'umma sai tsawwala mata. Ɓace wa mutane kuɗi, karɓe sadaka, ba ruwansu, bashi zaka ci, oho, mutuwa zaka yi ma kai ka jiyo, su dai ka ba su kuɗi. Su ci kuɗinka su cinye, a ce wai ba a ja da sharifi. Kuma amma shi sharifin ya cuta? Kuma wannan sharifi suke yi, Alhassan ya taɓa yi a tarihi? Da su da Alhassan wa ya fi zamowa janu sharifi? Ka taɓa jin Husaini ya yi? Da su da Husaini wa ya fi zama janu sharifi? Ashe ƙarya ne, sharifan gaske ba haka suke ba. Da haka wannan yana muna faɗa ne don mu gyara. Ita shariftaka ba suna bace kawai, da aiki. Ko da gaske ya tabbata salsalarka da jininka ya haɗu da annabi, To sai kuma ka kiyaye me ayyukan da ka'idojin, dan in ba haka ba Allah yana iya fitar da mutum. Annabi zai iya haifaka amma Allah ya soke ya ce ba ɗansa ba ne kai. Ba wai dan ba shi ya haife ka ba, sai dan baka aiki irin nasa. Annabi Nuhu ɗansa ne, amma Allah ya ce ya Nuhu innahu laysa min ahlika. Nuhu wannan ɗan baya cikin ƴaƴanka. Ana nufin zina akai aka haife shi a ran hanya? A'a, sai ce innahu amalun ghayru salih, aikin sa ba na ƙwarai ba ne. Da haka ita sharftaka ba salsalar jini bace kadai, hadda ne hadda aiki. Shi yasa manzo Allah ya ce man badda bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu, wanda aikin sa ya bayar da shi dangantakarsa ba ta kawo shi gaba. Bal ma an fi dogaro da aikin sama da me? Sama da dangantakar. Shi yasa duk wani mumini wanda yake bin wani annabi ana kiransa iyalan wannan annabin, tare da dangantakar jini bata hada ba, amma ta me ta hada? Imani da aiki. Da Allah ya ce Allahumma salli ala, da aka umarce mu mi salati Ibrahimi, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Ali a nan duk wani mumini ya shiga, duk wani mumini ali Muhammad ne. An gane ko? Min jihatil umum, in an buɗe ƙofar haka duk wani mumini na zamanin Annabi Ibrahim da ya biyo tafarki irin nasa ali Ibrahim ne. To haka nan ka kalli Fir'auna, Ubangiji ya ce annaru yu'raduna alaiha ghuduwan wa ashiya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna. Ala fir'auna a nan ba ana nufin kawai danginsa ba, a'a, mabiyansa na aqida irin tasa. Adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Shi yasa a wata ayar sai Allah ya ce yaqdumu qaumahu. Ali din su ne qaum, zai wuce gaban mutanansa, fa awradahumun nar, ya rubta wuta da su, su ma su bi shi, irin yadda a duniya ya ji musu jagoranci wajen sako suka bi shi. To da haka mu yi hattara mu kiyaye wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kamar yadda Allah ya sifanta shi da shi, bil mu'minina raufur rahim, mai tausayin mu'minai ne. Baya ku daga cikin tausayi ka rinka ƙwace kuɗin mutane dan kai ka ji daɗi. Baya daga cikin tausayi ya zama akan buƙatarka ba ruwanka, kowa ma ya shiga wahala, muridai su shiga wahala, su ciyo bashi, kai dai ka ci nama dangin kura. Wannan ba daidai ba ne ba. Wannan shine addini na gaskiya. Ma yustafadu min alhadisi, fa'idar da za mu ciro cikin wannan hadisi, jawazur rahani ma'a thubutihi fil kitab aziz aidan, ya halatta ayi jingina tare da nassi ya tabbatar da haka a cikin littafi mabuwayi shine alqur'ani. Na biyu, jawazu mu'amalatil kuffari, halan ne ayi mu'amala da kafirai ta siye da siyarwa ko ta ba su hayar gida ko su baka, matuƙar abin da za a yi ba saban Allah ba ne. Lebura, burkila za su iya gina wa kowane arne gida, su gina masa plaza, amma ba za su gina masa coci ba, saboda coci saban Allah ce. Amma gidan da mutum zai rayu, Allah ya halatta kowa ya gida. Zaka iya sayarwa da kowa gero, wanda zai yi kunu yayi, wanda zai yi fura yayi, wanda zai yi kunun zaki yayi, wanda zai yi tuwon gero yayi. Amma idan ta tabbata giya za a yi, to haramun ne ka siyar, domin ya zama ta'awun alal ismi wal udwan. Ina fata an gane. Da haka musulunci bai hana mu ba mu yi mu'amala ta yau da gobe da wanda ba musulmi ba, mu'amalar da ba za ta taimaka wa ayyukan sako ba. Kuma nan ba wai sai kirista ba, ko musulmi ne dan uwanka zai yi laifi baka taimaka masa, domin ka'ida ce ga mammiya, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Ku yi taimakekeniya da juna wajen ayyukan nagarta da tsoron Allah, amma kar ku yi taimakekeniya da juna a wajen sabawa Allah da kuma ƙetare iyakokinsa. Wa annaha laysat min ar-rukuni ilaihim, mu'amala da kafirai a irin waɗannan babubbukan, a irin waɗannan fagage, ba karkata ba ne zuwa gare su. Da Allah ya ce da annabi wala tarkanu ila allazina zalamu fatamassakumun nar, kada ka karkata kai da mutanenka zuwa ga waɗanda suke azzalumai, ma'ana kafirai, in kuka yi haka wuta za ta shafe ku. To wannan baya daga ciki. Ina fata an gane. Almanhi anhu, wanda Allah ya hana. Qala Sanani, Imamu Sanani ya ce wa huwa ma'lumun min ad-din daruratan, wannan abu ne wanda dukkanin musulmi dole ya san shi. Fa innahu sallallahu alaihi wa sallama wa ashabahu aqamu bi Makkah 13 sana yu'amiluna al-mushrikina.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa sun zauna a Makka tsawon shekara 13 suna mu'amala da mushrikai. Wa qama fil Madinati asharan, kuma ya zauna a Madina tsawon shekara 10, yu'amilu huwa wa ashabuhu ahlal kitabi, yana mu'amala shi da sahabbansa da Yahudawa. Wa yanziluna aswaqahum, suna kara kaina a kasuwannin Yahudawa, su je su siya a wajensu, su ma su zo su siya a wajensu. Da haka wannan ba haramun ba ne. Abu na uku, wa fihi jawazu mu'amalati man aktharu malihi haramun. A cikin wannan hadisi akwai halaccin yin mu'amala da wanda mafi yawan kuɗinsa ko mafi yawan abin da yake siyarwa na haram ne. Saboda su arna mafi yawan cinikayyarsu ta haram ce, ta halal ɗin ba ta da yawa. Amma duk da haka musulunci ya halatta kai mu'amala da su duk da haka. Kaso 95 cikin 100 na business ɗin arna zaka samu haramun ne. Yaki halal ne, yaki haram, cuwa-cuwa ce kawai da magun-magun. Amma duk da haka musulunci bai hana kai mu'amala da su ba, amma sai dai a iya ina, a iya ɓangaren na halal ɗin. Malam ya alam anna ainal muta'amal bihi haramun, matuƙar baka san tsantsagwaran abin da kake mu'amala da su din shi wannan haramun ɗin ba ne. An gane ko? قال الصنعاني، إمام الصنعاني يتي وفيه دليل إلى عدم النظر إلى كيفية معاملتهم في أنفسهم. Shari'ar musulunci bata ce mana dole dan za mu mu'amala da su sai mun yi bin diddiki mun gano me suke yi ba. Fa innahu min al-ma'lumi annahum yabi'una al-khumura, ai sanannen abu ne suna cinikin giya ko, wa ya'kuluna suhuta, kuma suna cin haram, wa yaqbidunahu, suna karɓarsa, walakin laysa lana al-bahthu an mu'amalatihim, sai dai mu ba a ce mu bincika ba, wa an kaifiyati dukhulil mali ila aidihim, ta ina kuɗi suke shigo musu, mu duk ba a samu mu haka ba. Bal nu'amiluhum mu'amalata man fi yadihi mulkuhul halalu, mu kawai an ce mai mu'amala da su irin mu'amalar wanda abin da kake tsammani a hannunsa na dukiya halaliyarsa ne, hatta ya tabayyana lana khilafuhu, har sai in sabanin haka ne bayyana gare mu. Wa misluhu zalama, to haka nan sauran azzalimai su ma an barka kai mu'amala da su a irin haka, irin abin da Bahaushe yake cewa wai kazantar gora a ciki ake shanye ta. Abu na huɗu, walaysa fil hadisi dalilun ala jawazi bai'i silahi ala al-kuffar. To mu lura da kyau, duk da manzon Allah ya ɗauki rigar yaki ya ba da ita jingina zuwa ga Bayahude dan ya bashi abinci. Ita kuma jingina me ake nufi? Abin da in na dawo maka da kayanka za ka yi me? Za ka bani. Kaga kenan ba bashi yayi dindindin ba, ballantana a ce ko ya siyan masa. Malaman musulunci sun tafi akan cewa idan musulmi suna faɗa da arna, to haramun ne musulmai su sayan musu da makami. Yanzu mu ɗauka ga wani musulmi yana da lasins wanda aka halatta masa siyar da bindigogi da harsasai. To idan akwai arna da suke faɗa da musulmai, haramun ne ya siyan musu. Domin idan ka siyan musu, duk da kuɗin su suka sa suka siya, amma ka san me za su yi da shi ai, zuwa za su kashe. To kamar ka taimaka ne a kashe ƴan uwanka musulmai. Haka nan dukkan wani ɗan ta'adda, ko kana da lasisi da gwamnati ta halatta maka ka siyar da makami, in ka san wannan ɗan ta'adda ne, ɗan fashi da makami ne, bandit ne, ɗan Boko Haram ne, ba zai zo zai sai makami a wajenka ka siyan masa ba. In ka siyar masa, idan abin ya tashi babu magana cewa kana da lasisi. Abinda kawai za a bincika a tabbatar, ka san wa ka sayarwa, eh ka sani, shikenan za a hukunta ka. Yanzu kai ma ka zama ɗan ta'adda. To wannan dokar haka take har a musulunci. Haramun ne siyarwa da ɗan ta'adda makami. Haramun ne cinikin makami da kafirin da aka san yana yaƙar musulmai. An gane ko? Dan kada wani ya fake da wannan hadisi ya ce to ya annabi ma ya ba su jinginar silke. Jingina daban, siyarwa daban. Kuma silke kariya yake yi, ba kai hari yake ba. Silke daban, harsashi daban. Silke daban, mashi daban. Silke daban, takobi daban, kibiya daban. Ina fata an gane. Yace li anna dir'a, domin shi silke, laysa min silahi, ba makami ba ne, abin kare kai ne kawai. Wali anna ar-rahana laysa bai'an aidan, kuma jingina ai ba ciniki bace, nan kafirai ba ne. Irin mutumin da kawai bai da rabon musuluncin ne, amma komai nasa yana yi tare da musulmai. Yanzu da za a yi tawari da ya koma cikin ƴan uwansa arna, gwanda ya zauna cikin me? Musulmai. Musulunci tana sa wa irin waɗannan ido.
Duk kai kawansu ana kula da shi. Da haka fala yukhsha minhum satwatun aw khiyana, ba a jin tsoron za su kawo hari ko kuma za su yaudara. Fa inna i'anatal kuffari wal a'da'i bil aslihati, domin taimakawa kafirai da 'yan ta'adda makiya da makami, muharramatun, haramun ne a musulunci, wa khiyanatun kubra, kuma ha'inci ne babba, ha'inci ne ma'ana cin amanar ƙasa kenan. Abu na biyar, fihi ma kana alaihi annabi sallallahu alaihi wasallam min al-iqlal wa zuhud. Cikin wannan hadisi akwai abin da yake nuna irin ɗabi'ar annabi ta taka tsantsan, bayi da zulamar ta aika shi yake kula da su. Sai Allah ya ce ka je ka samu annabi na ka taya masa idan duk duwatsun Makka, wanda duk ya je Makka ko Madina ya san yadda Makka take da duwatsu. To tun a dama ba a sassake su irin yanzu, duk an sassake wasu an mai da su gidaje. Tun tana da duwatsun da gaskiya, duk in yana son waɗannan duwatsun mu mayar masa da su gold, mun masa da su gold. In yana buƙata kawai bantara zai yi bukatarsa, a yi masa haka. Da mala'ika ya zo ya ce ga abin da Allah ya aiko ni da shi, sai ya ce ba ni dama in yi shawara. Sai da mala'ika Jibril ya zo, sai manzo Allah ya tambaye shi ya ce kai ne kai zamani da annabawan da suka shuɗe, ka rayu da Annabi Sulaiman, annabi mai mulki mai kuɗi, ka rayu da babansa Dawud, ka rayu da annabi wani annabi wani, ka san rayuwar annabawa masu kuɗi da kuma talakawansu. To ga tayin da Allah ya mun, me kake ganin ya kamata in zaɓa? Sai ce ka zaɓi ka zauna haka, ka zaɓi ka zauna haka. Manzo Allah ya ce da mala'ikan to na zaɓi in rayu haka. Sai dai ya dage da addu'a, Allahumma ja'al rizqa ali Muhammadin kafafan. Allah ka sa arzikin annabi Muhammadu da iyalan gidansa ya zama daidai buƙata, kar mu nemi wani abu mu rasa, amma mu tara ba sai mun tara ba. Sallallahu alaihi wa sallam. To wannan hadisin yana da tabbatar mana da haka. Ragabatan fi ma inda Allah, manzo Allah yayi haka ne saboda kwaɗayin ladan Allah, domin wannan yafi wa ɗan adam sauƙi ta fuskar lada a wajen Allah. Wa karaman, kuma Allah ya fi karrama waɗanda suka yi taqashshuf, ma'ana suka rayu daidai ruwa daidai tsaki a duniya. Fala yad'u malan yaqiru indahu, da haka annabi baya aje kuɗi ya tara, baya yi, sallallahu alaihi wasallam. Tare da fa hakan ba wai haramun ba ne, amma shi ya zaɓi haka a rayuwa, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abu na shida, wa fihi tasmiyatu ash-sha'iri bi da'ami. Abinda annabi ya ba da jingina aka bashi na abinci sha'ir ne, sha'ir nau'i ne na alkama. To amma a hadisi sai aka ce da'am. Da haka shi ne malamai suka ce to wannan ya nuna Laraba sukan kira alkama ko nau'in sha'ir na alkama da sunan da'am, abinci. An gane ko? Khilafan liman qassara tasmiyata ala alhindati, sabanin waɗanda kawai suka ce a'a ba a ce da alkama abinci. Faqad sabata min ba'di turuqi, ya tabbata a wani sashin hanyoyi na hadisin, annahu 20 aw 30 sa'an min sha'iri, ba faruwa a halin tafiya. An gane ko? Akwai abin da malamai suke kira da mafhumul ghalib. Abu in ya fi faruwa a yanayi kaza sai a faɗe shi da haka, ba wai dan sai a iya wannan yanayin yake faruwa ba. Misali, Ubangiji ya faɗi matan da ba za a aura ba tun daga hurrimat alaikum ummahatukum, to a ƙarshe sai ce wa raba'ibukum allati fi hujurikum, da agololinku. Agola ita ce kula yar matarka wacce take gidanka. To shin wacce ba ta gidanka zaka aure ta kenan? To me yasa aka ce wacce take gidanka? Saboda a mafi yawan lokaci agola a gidanka take. Wannan ana magana a rayuwar mutanen da, banda rayuwar mutane yanzu. Kun san mutane yanzu ba sa son 'ya'ya, amma mutanen da sai an samu mai rubutu, sai an yi kaza, sai an yi kaza. An halin tafiya ne wannan abun yana wahala. To shine sai Allah ya ce wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban farihanun maqbuda, har zuwa ƙarshe. Da haka dai wannan shine mafhumul ghalibi, Allah ya sa mun gane.
Baka lada.
Da haka hina ma ya'uzu al-katibu wash-shahidu fi safari, a lokacin da marubuci da shaida sukan wahala a halin tafiya, to shine sai a yi jingina. Wa hadha madhhab jumhuril ulama'i, wannan shine mazhabar jumhurun malamai, khilafan liman naqala ko liman nuqila an Mujahid, sabanin abin da aka rawaito daga Imam Mujahid wa Dhahak da Dhahak, wa madhhab zahiriyya, kuma sabanin mazhabar zahiriyya, min anna rahana khassun bi safari duna al-hadari, suka ce jingina bayanta ba na asalin mai littafi ba ne, na mai sharhi ne. Kila ku da kuke da matani za ku ga babu babi. Amma dan haka wannan hadisin da za mu karanta da haɗe yake da wancan, da a ƙarƙashin babur rahani wa ghairihi. To amma Sheikh Bassam da ya zo sharhi sai ya fitar da hadisan, kowanne ya masa babin sa, kamar yadda muka sha faɗa, dan sauƙaƙa fahimta ga ɗalibai. To da haka wannan hadisin, topic ɗin hadisin shine alhawala. In aka ce hawala, koma me kansa. To a musulunci haka ya halatta, shine hawala, canja akalar bashi. Shine ya ce alhawalatu bi fathil ha, kalmar hawala ha'un din fataha ake mata, hawala ma'khuzatun min at-tahawuli, an ciro ta ne daga at-tahawul, wa huwa al-intiqal, shine ciratar abu daga waje zuwa wani wajen. Wa hiya thabitatun bil kitabi bis sunnati ka hadha al-hadisi wa bi ijma'il ulama'i wa bil qiyas sahihi. Ya tabbata hawala ayita, nassin Qur'ani bai faɗe ta ba, amma nassin hadisi ya tabbatar da ita. Wa ma sabata bis sunna kama sabata bil Qur'ani. To haka nan ijma'in malamai sun ce ana iya yin haka, ba laifi ba ne ba. To haka nan kiyasi ingantacce suka ce fa innal hajata da'iyatun ilaihi, domin ko shakka babu akwai buƙatuwa zuwa ga haka. Wani lokaci ba gazawar wanda ake bin bashin ba ne yake sa bashin ya tashi daga kansa ya koma kan wani. Kila mutuwa yayi. Idan yanzu uba ya mutu ana bin sa bashi, to kaga yanzu bashin ya koma kan wa? Ƴaƴansa. Haka manzo Allah ya ce kuma bashin uba dole ne ɗa ya biya. In shi uban ya bari, ya bar dukiyar da za a biya masa, za a biya masa da ita. In bai bari ba fa, bashi ya koma kan waliyansa, su za su biya. Kamar yadda in ya bar kuɗi, suwa za su cinye su. Haka hannun da ya irga riba shi zai irga asara in ta samu. الحديث السادس والسبعون بعد المئتين، حديثي نا 276، عن أبي هريرة رضي الله عنه، daga Abu Huraira Allah ya kara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qal, hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce madalul ghani zulmun, taurin bashin mawadaci zalunci ne. Duk mutumin da ya san yana da kuɗin da zai biya bashi amma yake biya, yake jawo mutane rai, to ya zama azzalimi. Kuma wannan yana faruwa sau da dama. Wani ma ba wai buƙatar bashin ce da shi ba, amma dan ya daƙile harkarka, ya hana maka ruwa gudu, ya ga kasuwancinka yana garawa, kuma shi yana da nauyi da isa na ya ce ka bashi, to in ya karɓa sai ya hana biya. Ba sai da kuɗin zaka je ka sake sabuwar oda ba, ka samu riba, ka juya ka samu, to ya riƙe maka kuɗin. Kuma shi mutum ne wanda ba za ka iya kai shi kotu ba, ƙila saboda wani nauyi tsakanin kai da shi, ƙila tsohon uban gidanka ne, ƙila kaza, ƙila kaza. To kai sani, in dai kana yin irin wannan, to a wajen Allah sunanka azzalimi. Da haka manzo Allah ya ce taurin bashin mawadaci zalunci ne. Wa idza utbi'a ahadukum ala mali'in falyatba, idan aka juya akalar bashin ɗayan ku zuwa ga wani mai kuɗin da ya san zai iya biyan sa, to shi kuma kai ya tubure, kar ya cije. Misali, ka zo kana bin wani kuɗi, ba ni kuɗi na, bai baka ba, sai wani ya zo ya ce bari ni ka zo zan baka. A ni ba ruwana, ban san ka ba, ni shi na sani. Manzo Allah ya ce kar kai haka. Kawai abin da zaka lura da shi, lokacin da aka ce maka kuɗinka da kake bin wani je ka karɓa a wajen lokaci ne, kai baka sani ba. Kawai mutum ne ya zo da babbar riga cikin kasuwa, haukarsa bata motsa ba, yaga kuna rigima kuɗi, ya ce kai ka zo na baka. Sai da ka saki gaskiya ka dawo wajensa, sai aka ce ai mahaukaci ne baka sani. To ai ka fi shi hauka. Kawai da farko ka sake reshe ka kama ganye. Da wani ne yana tuka mota yana ribas, kawai sai ga wani mahaukaci da rigarsa. Saboda kasa akwai mahaukata masu gata, kawai sai a sake su a gari. Shi kuma kawai mahaukaci ne ya ce masa zo zo, kawai sai ya daina kallon miro, ya ɗauka wani kammalallen mutum ne. Zo zo zo, kawai sai ji garam ya buga. Mahaukacin nan sai ya ce sauko ka biya su. Sai da ya fito kaya ka aka ce masa ai bai da hankali, mahaukaci. Da haka dai kar ka yadda ka sake reshe ka kama gani. Wato ba abin da ya kai shari'ar musulunci daɗi. Kaga raba gaddama take so ta yi da fitina, amma ba ta yadda kai kuma ka zama wawa a cuce ka ba. Kar an tashi daga karatu gobe kuna rigima kuɗi, wani ya ce zo ka karɓa, kuma ba alamar kuɗin tare da shi, kawai ka tafi. Sai ka neme shi ka rasa, ka ce ai a makaranta aka ce mana Daman an raba gaddama mu bi, a'a, to in an raba ka bincika yana da kuɗin da zai biya. Bahaushe ce mai kamar zuwa kan aika. Da haka kar ka yadda ka je ka bi wani baka da tabbacin zai biya ka kuɗin. Da haka manzo Allah ya ce fa idza wa idza utbi'a ahadukum ala mali'in, idan aka juya akalar bashin ɗayan ku zuwa ga wani mai kuɗi, falyatba, to ya bi, ya je can ya karɓi kuɗin nasa, babu laifi. Ma yustafadu min alhadisi, abin da za mu ciro na fa'idodin ilimi ƙarƙashin wannan hadisi: na farko, taharimu matsalil gani. Shari'ar musulunci ta haramta nauyi taurin bashi na mawadaci. Idan kai talaka ne baka da yadda zaka yi, to in kai taurin bashi shari'ar musulunci ba ta zargin ka. Amma matuƙar mawadaci ne kai, an gane ko, ka mutu kake wa mutane taurin bashi, to zalunci kake. Kuma in ka mutu a wannan yanayi ka jefa kanka a bala'i. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama a farkon lamari dan ya hana mutane taurin bashi, domin taurin bashi nan da kuke gani yana daga cikin abin da yake daƙile tattalin arziki. Mawadata idan suka san mutane in suka ranci kuɗin su suna dawo musu da shi cikin girma da arziki, ba za su yi rowa ba. Duk wanda ya zo da wata 'yar harkarsa yana neman kuɗi, sai a bashi ya je ya amfana ya dawo da su cikin girma da arziki. Amma idan wancan ya ranta bai dawo ba, wancan ma ya ranta bai dawo ba, to mawadata za su haɗe baki su daina ba da bashi. Idan suka daina ba da bashi, wa zai shiga uku? Talaka. Talaka. To tattalin arziki zai samu matsala. Tattalin arziki zai samu matsala. Shi yasa duk hanyar da tattalin arziki zai samu matsala, musulunci yana ƙoƙarin ya gyara mana ita. Ya hana mu taurin bashi. Yace in za mu yi bashin a yi rubutu. Yace mu yi jingina. Yace in ana bin mu bashi ba kan mi taurin bashi. In ana bin ka bashi, wanda kake bi ya ki biya ko ya kasa biya, wani ya ce zo ka karɓa, nan ma duk su ake a gyara mana hanyar kai kawon kuɗi dan arziki ya rinka gudana a tsakanin mutane. Da haka yana daga cikin abin da talakawa suke wa kansu da kansu na mugunta in ba su sani ba, cutar masu kuɗi. Idan yau ka cuci wancan, wancan ya cuci wancan, to za su haɗa baki, dan su akwai mahaɗar da take haɗa su suke hira. Wani lokaci zance zai tashi ce ni ma na bayar da bashin nan ba a biya ni ba, ni ma ba a biya, to duk sai su rufe bakin aljihunsu. To da sun tsuke bakin aljihu, kowa ya daina ba da bashi, wallahi talakawa mu za mu sha wahala. Ko dai mu cuce su ko mu biyan su bashi akan lokaci. Kuma wani lokaci kai sai ka yi hakan kai kaɗai, kuma sai ka shafa wa sauran mutane mai bala'i. Kuma Bahaushe ya hikima zance ce dan tuwon gobe ake wanke tukunya. To dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magance wannan matsalar, dan talakawa su samu abin yi, ya ɗauki matakai da dama a farkon lamari. Annabi sai da ya daina wa duk wanda ya mutu ana bin sa bashi sallah. Da an yi mutuwa, in Annabi ya zo kan gawar an kintsa ta za a yi mata sallah, in aka kira shi farkon abin da yake tambaya, ana bin sa bashi? Idan suka ce ana bin sa, sai ya ce ku yi masa sallah, sai ya tafiyarsa. Darasi ne so ake yi mutane su san haɗarin taurin bashi. Shi yasa yana daga cikin gudunmawar da malamai suke bayarwa wajen gyara al'umma. Idan aka samu wasu ɓata gari a cikin al'umma, to malamai su ƙaurace musu. A unguwa ne mutum yake sai da ƙwaya, to malamai su daina hulɗa da shi. Amma malamai suna hulɗa da mutanen banza, to suna shelanta mutanen gari ne cewa ku yi hulɗa da su ba komai. Manzo Allah shi ya sunnanta ƙaurace wa mutanen banza dan su yi me? Dan su gyara, ba dan ana kin su ba. Kaga dai ka kalli wannan fa, bashi ake bin sa, bashi haram ne, amma taurin bashin ake so a gyara. Taurin bashin ake so a gyara. To sai daga baya Allah subhanahu wataala ya sassauta hukuncin. Aya ta sauka cikin Suratul Ahzabi, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi ya fi wa mu'minai gata sama da kawukansu. To daga nan ne idan annabi ya zo kan gawa sai ya tambaya ana bin sa bashi, sai a ce eh, nawa ne kaza, sai ce zan biya masa. Ko wani daga cikin sahabbai ya ce yi masa sallah zan biya masa, sai ya ce to shikenan, sai a yi masa sallah. Kuma ya shelanta ya ce duk mutumin da ya mutu ana bin sa bashi, aka tabbatar da cewa bai da halin biya ne, to a zo waje na in biya masa. Amma idan yana da kuɗi kar a kawo min, a kai wa dangin sa raba. Wata rana Annabi sun salama kafin a janye hukuncin ya zo zai wata gawa sallah, ya ce ana bin sa bashi, suka ce eh. Sai wani daga cikin sahabbai ya daga hannu ya ce ya masa sallah zan biya masa. Sai Annabi ya ce shikenan, sai masa sallah. Bayan an watse, shi wanda ya ce zai biyan sai ya manta.
Bai biya ba, sai da aka wajen kwana uku huɗu sai ya tuna, sai ya je biya. Yana biya sai ya taho wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kaga mutumin nan da nace kai masa sallah zan biya masa bashi, ai da kai masa sallah sai na manta, sai yanzu na je na biya masa. Sai ce al'ana baridat jildatuhu, to yanzu ne fatarsa za ta yi sanyi, amma da gokona shi ake. Da haka taurin bashi bala'i ne, mu kiyaye. To da haka taharimu matsalil ghaniyi. Amma yau fa lalacewar mu ta kai, ba wai zancen taurin bashi ba. Ina jin ko sati ɗaya ko biyu ba a yi ba, wani yake bani wannan labarin. Wani mutum ya zo ya ce masa, wane, bashin da kake bi na ɗin nan kaza kaza kaza, eh, kaza kaza, dan Allah ka bari na biya ka a lahira. Wallahi. Kuma mutumin aka ce yanzu ya rantse, ya rubuta wa magadansa, ya ce ko ya mutu wallahi kar su karɓi wannan bashin. Tun da ya ce sai mun haɗa can, wallahi sai a can za mu haɗu. Gatsali ya yi masa, ya ce wallahi ka bar wannan kuɗin, ba dai ka yarda da can ɗin ba, eh, in mun je na biya ka. Ya ce to shikenan na ban musu. Kuma kuɗin masu nauyi, ko miliyan 200 aka ce mun, ko miliyan 100. Ya ce na bar maka, tun da ka ce sai mun je can za mu karɓa, in mun je can ɗin za mu karɓa. Kaga ya nuna shi yana shakkar zuwa can ɗin ne, amma shi kuma wannan ya yarda da akwai can ɗin ne. Yanzu wannan sai ya ce maka bai yarda da Allah ba? Sai ya ce maka bai yarda da lahira ba? Mahaukacin ina ne kai? Kamar mutum ne ya biyo ka da adda, sai an ce tashi ka gudu, sararka zai yi. In dai kana jiran sai ya tafka maka sannan zaka, to baka da hankali. Akwai mutanen da ba sai sun fito sun ce maka su ba su yarda da Allah ba, aikin su ya nuna wallahi ba su yarda da Allah ba, kwata kwata bai yarda akwai lahira ba. Hacca yake shi a bashi in dai an je can din. Kai, akwai fa mutanen da ikirari suke, wa zai ba mu bashin in mun je lahiran ma biya shi. Lalacewar mu fa mu ta kai haka. Dan kar ka ga ana magana taurin bashin sahabbai, mu yanzu ba taurin bashi ba, neman bashin muke da bala'i, wai in an je lahira a biya. Wannan dan adam ya san Allah kuwa? Wallahi ya ɗauki Allah abun wasa ba kaɗan ba, ba kaɗan ba. Allah ya kiyaye. Wa wujubu wafa'id dayn allazi alaihi li gharimihi, kuma wajibi ne ka biya bashin da ke kanka ga wanda yake binka. Abu na biyu, lafzul matsali, kalmar matsal da ta zo a cikin hadisi, taurin bashi, yushiru bi annahu la yahrumu alaihi ta'khiru. Abinda wannan yake nunawa, ba laifi ba ne jinkirin biyan bashi in haka ka'idar ta nuna. An gane ko? Domin akwai mutumin da a wajen ɗaukar bashin za a bashi mudda mai tsawo, a ce wannan bashin an baka zaka biya a cikin shekara 10, shekara 20. Ba laifi ba ne ka ɗau wannan tsawon lokacin, ko ka samu kuɗin baka biya ba, tunda an baka dama. Amma ganin damar ka ne idan aka ce ka biya a shekara 10, sai Allah ya hore maka a shekara 2, sai ka dawo ka biya, ba laifi ba ne. Wa yajibu alaihi alwafa'u illa inda talabil gharimi, wajibi ne akan ka ka biya bashi, sai dai idan shi wanda yake biyan bashi, shi wanda ake bin bashin, shi ya zo ya nemi cewa shi zai biya kan lokacin, to ba laifi a karɓa. Aw ma yushiru bi raghabatihi fil istifa'i, ko ya nuna wata kwaɗayin sha'awarsa ta cewa shi zai iya biya ko shi zai biya yanzu ma ba sai an ɗau tsawon lokaci ba. Abu na uku, at-tahrimu khasun bil ghani, haramcin taurin bashi ya keɓanci wa mawadaci banda talaka. An gane ko? Shi talaka da bai da shi, fa nadhiratun ila maisara, an ce a ɗaga masa kafa har ya samu. Amma shi wanda yake da shi, to shi kuma in ya hana shi ne ya zama azzalimi. Bai kamata ba dan kana bin mutum bashi ka tabbatar bayi da shi, amma ka hana masa sakat. Kai ne zuwa ƙofar gidansa tun asuba, ka hana shi kwana da gida cikin iyalansa. Akwai mutanen da sai dare ya raba suke zuwa su shiga gidajensu saboda gudun kada masu bin su bashi su sani, za su sa a kama su a daure su, kuma sun tabbatar cewa ba su da shi. Kuma kila wata hulɗa ce ta arziki ta haɗa, da an amfana da juna, da an yi kasuwanci yayi ta kawo riba, an ji daɗi, amma daga baya sai kuɗin suka karye masa, kuma yanzu ba za a ɗaga masa ƙafa ba. Wani ta bayan katanga yake shiga gidansa, ta bayan katanga yake tsallakawa ya fice asubar fari. Wani baya iya shiga cikin mutane yanzu saboda in wanda suke bin sa bashi suka gan shi, kama shi za su sa a yi. To irin wannan kuma ba daidai ba ne ba. Yadda mai wadata aka ce kai ya taurin bashi, to haka mara wadata kuma ka matsa masa. Wa in kana zu usratin fa nadhiratun ila maisara, haka Allah ya ce in wanda kuke bin bashi talaka ne, to ku daga masa kafa zuwa ya samu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, ya ce a lahira Allah zai yi wa wani alhaji alfarmar shiga aljanna ba dan ya cancanta ba, saboda wata ɗabi'a da yake da ita ƙwaya ɗaya ta ɗaga ƙafa ga waɗanda yake bi bashi. Shi mai kuɗi ne, da safe in ya ɗan kasuwa ne, da safe in ya fita kasuwa yakan raba wa mutane kaya, a je ai kasuwanci, idan yamma ta yi a kawo masa kaya da kuɗi a bashi. Ya ce to idan yamma ta yi sai ya tura yaransa su je su karɓo masa kuɗi a wajen 'yan kasuwa, amma yakan kafa musu sharaɗi, sai ya ce idan kuka je, duk mutumin da kuka ga kayan a wajensa to ku ƙyale shi, duk mutumin da kuka tarar da shi ya ba da bashi ba a dawo masa da kayan ba, kuma kuka tabbatar gaske ne babu kuɗin ba kayan, ku ɗaga masa ƙafa. Wanda kuma kuka samu ga kayan ga abin da ya siyar na kuɗi, ku karɓi abin da ya sauka ku dawo mana da shi, ku bari gobe ma haɗu. Da haka Allah subhanahu wata'ala bayan ya sa an kawo mutumin, an yi masa bincike da komai, babu wani abu da ya cancanta a kai shi aljanna. Sai mala'iku su gaya wa Allah yana da wata ɗabi'a, tare da Allah ya fi su sani. Ga ɗabi'arsa, yana da ɗaga ƙafa ga wanda yake bi bashi, yana sauƙaƙawa, yana kaza. Sai Allah ya ce da mala'iku, mu muka fi cancantar mu haka, da haka shi ma mun ɗaga masa ƙafa, ku bar shi ya wuce. To da haka duk wanda ya sauƙaƙa shi ma Allah zai sauƙaƙa masa. Abu na uku, at-tahrimu khasun bil gani al mutamakkin min al ada'i ko amma al faqir aw al ajiz li shay'in min al mawani'i fa huwa ma'zur. Wanda bai da haɗin biyan bashi saboda wani dalili, to wannan ane masa uzuri. Abu na huɗu, tahrimu mutalabati al mu'siri, an haramta matsawa mai tsananin talauci dan karɓar bashi a wajensa. Wa wujubu inzarihi ila al maisara, an wajabta ma dole ka ɗaga masa kafa har Allah ya warware masa. Li'anna tahrimal matali wa wujubul wafa'i manutani bil ghaniyil qadiri, domin haramta taurin bashi da wajabta biya akan kari, wannan ya shafi mawadaci ne. Amma al mu'siru, amma talaka, fa yahrumu at-tadyiqu alaihi, haramun ne a kuntata masa dan ana bin sa bashi. Wani aje a daure shi shi da cikin tsananin yanayi akan kuɗin da an san bayi da su, kuma bayi da wanda zai zo ya iya karɓarsa cikin ƴan uwansa. Da yawan wasu mawadata suna yin irin haka, abin babu tausayi a ciki kwata-kwata. Kullun ka rinka kwatanta rayuwar ƴan uwanka da kanka, duk abin da ya samu wani fa zai iya samun ka. Ba wani ɗan adam da ya wuce kowace iriyar kaddara, sai dai in baka san Allah ba. Ka bi shi a sannu, ka ɗauka cewa kai ɗin nan baka da wani decision naka, baka isa baka ce eh ko a'a, kuma kowaye kai. Ba wai mu talaka nan ba, wallahi ko shugaban ƙasa bai wuce wannan ba a wajen Allah. Waye shi? Ana magana Allah, kayansa ne, sai abin da ya ga damar yi da kai, kowane lokaci zai yi komai da kai. To in ka bi Allah a haka sai ka zauna lafiya da shi. Amma duk lokacin da ka ɗaga wa Allah hanci, to sai ya nuna kai baka isa ba, sai ya nuna maka cewa kai ba mallakar kanka ba ne, kayan wani ne, mallakar ka aka yi. To ka bi Allah a sannu. Da haka duk yadda ka ga wani a cikin wani halin kunci, ka tuna in kai ne a ciki ya zaka so a yi maka, to sai ka kyautata masa. To wannan shine abin da da yawan wasu ba sa ganewa. Kawai yana ganin shi tunda yana da kuɗi yau yafi ƙarfin komai, yafi ƙarfin kowa. A'a, ba a hankali. Kawai kana ganin kana da wata dama a yau, kana ganin kafi ƙarfin kowa, kafi ƙarfin komai. A'a, ba a hankali. Duniya ba abin da bata gani ba. Ta ga masu isa sun dawo ba su isa ba, ta ga masu wadata sun dawo abincin da za su ci ya gagare su. Saboda Allah shine Allah, shi ke juya duniya. Abu na biyar, fil hadisi husnul qada'i min al madini. A cikin hadisin akwai bayanin kyakkyawan bin bashi ga wanda ake bi bashi, bi alla yumatal al-gharim, bi alla yumatal al-gharim, ta yadda shi wanda ake bin bashi din kar yake bin bashi kar ai masa taurin bashi. Wa fihi husnul iqtida, sannan kuma a cikin hadisi akwai kyawun hanyar da ake bi wajen karɓar bashi min al-gharimi, daga wanda ake bi bashi, bi ay yaqbala al-hawala, ta yadda shi wanda yake bin bashi an yadda ya yadda idan an canja akalar bashin sa zuwa ga wani waje ya karɓa, idza ahalahu ad-dainu alal mali'i ko al-madinu alal mali'i, idan shi wanda yake bi bashi din ya canja akalar bashin zuwa ga wani mawadaci ya ce ka karɓa a wajen wani, ko shi wani ya ce ka zo karɓa a wajena, to babu laifi. Ana nuna min lokaci yayi, kuma daman ƙarshen babi ne, sauran fawaid na hadisi sai kuma mu je mu bi su a gida.
Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.